Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhabin da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau fitaccen shehin malamin nan a Najeriya, Sheikh Bello Yabo da ke garin Sokoto, ya isar da wani zazzafan saƙo zuwa ga sojoji a Najeriya da kuma shugaban sojojin da kuma shugaban Najeriya na ECOWAS ɗin, Bola Ahmad Tinubu, cikin zazzafan kalamai tare da yabawa sojojin jamhuriyar Nijar da ma juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin. Kai dai kawai mai sauraro, biyo mu a sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan saƙo na shehin malamin Sheikh Bello Yabo. Muna roƙon Ilahu Jalla ya dafa mana baki ɗaya, ya ƙara wa malam lafiya, ya ji kan al'umman musulmi baki ɗaya, ya ƙara kare mu da karewarsa. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
Kuma ga saboda ƙaryan hali wanda ko kai ne bai iba wa yaƙi zai yi da wata ƙasa. To yanzu dai demokuraɗiyya jama'a, ba an ce mulkin jama'a ba saboda jama'a, kuma na mulkin jama'a wanda aka wa jama'a saboda amfanin jama'a. Kaga shi demokuraɗiyya mulkin da aka yi don amfanin jama'a ko? To mutanen Najeriya da sun ka zaɓi Tinubu, ba su Tinubu ka wakilta ba. To ya ce zai yaƙi mutanen Nijar a mai da demokuraɗiyya. Mun ce mu dai ba mu yadda a yaƙi ba. Ba mu yadda a yaƙi ba. Sannan Tinubu in bancin rashin ta faɗi da yake naji 'yan Nijar suna ta ɗumumuwa. Akwai wani malami da ya ba da saƙo, yabba malaman Najeriya saƙo, amma ban cikinsu ne. Don waɗanda annan suna magana cewa kuɗin da an kai bai yi ba, su yabba saƙo suna ɗumumuwa da sauransu. To ni dai ban kosa baki na ba ko? Ban ce ya yi daidai ko bai daidai ba. Amma dai kuma bari in yi da saƙon tun da ya ce ya ba da saƙo a idan masojojin Najeriya. Sojojin Najeriya, shugaban sojojin Najeriya, Chief of Army Staff, ya ce sojojin Najeriya sun shirya tsaf, ba ma na ji sojojin ECOMOG sun shirya tsaf. In sojojin nan na Nijar da na kwaci mulki ga hannun Bazoum, Bazoum yake? Eh? Bazoum, eh, duk guda ne, duk Bazoum dai. Bazoum. In ba su mai sun ba su sati zo ni gani ba, ni sako ne kawai nake idarwa. Ba ɗan Nijar ko mutum guda da aga hannun 'yan ta'adda yana can an kai shi daji an ɗaure an yi mai turke kamar akuya. Yace babu. Yace kai ba mutane ba, daidai da bisashen 'yan Nijar 'yan ta'adda sun ka ɗauka, sojoji sun biyu sai sun kwasto bisashen nan sun maishe su ga masu su. Yace don haka kai shugaban sojojin Najeriya da mutanenka yanzu kun san kuna shirye, ku mazaje ne kuka bari ana kwasa 'yan uwanku ana kai cikin daji ana yi musu turke kamar awaki. Ana cinikin su, sako ne ya basuwa, na isuwa ko bai isuwa ba? Na isuwa. Don haka shugaban sojojin Najeriya, ka ce ka shirya kai da mutanenka shirye wai ku te ku kai yanzu tsakaninku da Allah da shi tulumbu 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 yake. Da shi tulumbun da annan yana hizge hizge shi a shugaban ECOWAS, don haka zai sa su da shi shugaban sojoji na Najeriya. Eh? Yanzu kun san kuna da sojojin da kai tsakaninku da Allah akwai wanda Allah zai tambaya game da abin da ake yi Nijar? Babu. Matsalar Nijar matsala ce ta cikin gida. Iyaka matsayinku na shugabanni ku ba su shawara, sojoji ba daidai ne ba, an bar juyin mulki, ku koma ku ba riki can a gidajen ku ba 'yan siyasa abin su. Shawara a taku. Amma magana ku ce ku ɗebi sojojin ƙasar ku tai, wallahi mu ba da miyan bakin mu ba. Tulumbu kuma in ka yi haka nan za mu kai ƙararka ga majalisa su tsige ka tun ba ka je ko ina ba. Mu 'yan Najeriya ba mu yadda ba, babu bambanci tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya. Musamman muna a arewacin Najeriya, 'yan uwanmu ne kuma makwabtanmu ne. Sanda duk wani bala'i ya cin muna, kana ganin 'yan Najeriya su an na farko cikin ƙasashen duniya za su kawo ma Najeriya ɗauki. Haka su ma sanda duk sun ka shiga cikin wata matsala, Najeriya tana cikin ƙasashen duniya da haka yi musu ɗauki. To wannan zumunta ake so a yanke. Don haka yaƙi ba maganar mu bace.
Magana cikin gida ta Nijar ba maganar sojojin Najeriya bai ko tulumbu tulumbu. Ka tsaya ka abin ga 'yan Najeriya kai yi rantsuwar za ka kariya, ba 'yan Nijar ba. Za ka taimaka ma demokuraɗiyya Najeriya, ba demokuraɗiyya rantsuwar da kai Tinubu ba Nijar ba ta ciki inda Allah zai tambaye ka. Shi malamin ya ce to yanzu Najeriya akwai sama da mutum 15,000 waɗanda a can cikin daji 'yan ta'adda sun taya sun yi musu turaku kamar akuya, ana ciniki miliyan 10 ce albarka, sai ka ƙara miliyan 11, miliyan 12 ana albarka. Don haka Tinubu, muna roƙonka don girman Allah da ka ɗauki sojojinmu ka te su yaƙi 'yan uwanmu cikin ɓacin ranmu ma Allah ya isa. Na roƙi Allah duk wanda ya sa hannu a kai sojoji Nijar, Allah ka sa kahin a ƙare yaƙin nan ya mutu. Duk wanda ya iza mana sojojinmu su su ƴan uwanmu su yaƙi ƴan uwanmu. Mutanen Nijar ba su bambanci da mutanen jihar Sokoto. Dama harkar nasara kawai ce an ka raba da duk ƙasa guda ce ai. Ƴan uwanmu ne musulmi, maƙwabtanmu ne. To yanzu in musiba ta samu makwabcinka, bala'i an ka ce ka ƙara mai ko ka taimaka mai? A'a, abi hanya ta sulhu. Mu abinda mun ka yadda da shi kenan. In dai da miyan bakin mu mu 'yan Najeriya hake yi, abi hanya ta sulhu. Amma magana a ɗebe sojoji, a'a, tunda dai har yanzu mun gano ashe Najeriya suna da sojoji masu iya yi ko? To ku tafi don Allah ku amso mana 'yan uwanmu da a can cikin daji an yi musu turaku. Ana cinikin su kamar ana cinikin bijiminsa. Ku tafi ku amso mana 'yan uwanmu. Sannan 'yan ta'addan nan da na hana ma mutane shaƙiyat, wani yankin Najeriya huɗu ga hannun 'yan ta'adda yake. Ku ku tambayi mutane Isa ku jiya.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya ƙara wa malam lafiya. Mai sauraro, saƙon fitaccen shehin malamin nan Sheikh Bello Yabo da ke Najeriya a garin Sokoto ka saurara, wanda ya batutuwa akan abin da ya shafi juyin mulki da kuma batun sojojin jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ya yaba musu tare da tsokaci akan abin da ya shafi Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, kuma a ɓangare guda shugaban ƙungiyar nan ta ECOWAS ɗin masu rajin kawo farmaki ga sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, wanda shehin malamin Sheikh Bello Yabo ya yi Allah wadai da wannan lamari tare da ƙin marawa sojojin Najeriya da ma sojojin ECOWAS ɗin baya akan wannan lamari, inda ya kira gare su akan 'yan ta'adda da 'yan tada zaune tsaye sun gagari kundila a Najeriya, amma sun ƙi su tsaya su abin da ya kamata, sun safi shiri suke yi don su kai wa jamhuriyar Nijar ɗin hari, inda ya zazzafar addu'a akan wannan lamari, wanda ya ce yana roƙon Allah ya sa duk wanda aka tafi wannan harka da shi to Allah kar ya dawo da shi ya kashe shi a can. Wannan lamari dai ya bawa shehin malamin Sheikh Bello Yabo mamaki, ba gida bai ƙoshi ba kuma ana neman a fita dawa bayan ga inda alhakin nasa yake. Bai kare ƙasarsa ba, yana shirin ya tafi wani lamari wanda a yanzu dai halin da ake ciki akan takunkumin jamhuriyar Nijar ɗin da ECOWAS ɗin ta ƙaƙabawa jamhuriyar Nijar, muna roƙon Ilahu Jalla ya kawo ƙarshen wannan lamari wanda a yanzu haka a kansa ake ta cece kuce. Muna roƙon Ilahu Jalla ya shiga wannan lamari. Mai sauraro, daga ƙarshe dai muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.